Dalilai na tsaro ne wakilin hukumar ko ade na babban birnin Yamai ya ambato da zama ummal aba'isar ɗaukar matakin na haramtawa masu sana'ar ciyawar dabbobi da kuma itacen girki da ke yawo kan raƙuma da kuma kurar jakkai ko amalanke shigowa birnin. A cikin wata sanarwa ce da wakilin hukumar ko ade ya saka wa hannu, ya bayyana cewa kasancewar birnin na Yamai cibiyar fafutukar neman dawo da 'yanci da mutunci da al'ummar ƙasar ta Nijar ke yi, da kuma yadda birnin ke fuskantar barazanar tsaro mai haɗari ne yasa ya ɗauki wannan mataki da wasu mazauna birnin na Yamai ke cewa ya yi daidai.
Harkar tsaro ne sun ka ba ƙarfi, saboda cikin cawan nan da cikin wa'annan kayan ana iya sa wa'ansu abubuwa ba banza ba ne. Tana yiwuwa akwai abin da sun ka ji ko kuma abin da sun ka gani ma har sun abin don, saboda yawanci abubuwan da a yanzu muke fuskanta, yawanci sai sun ida, sai sun kama abu a lokacin nan ne suke gaya mutane.
Ga wa'annan hanya su shigo da wasu bindigogi ko wasu abubuwa da ba su cancanta ba. To ya kamata a tsaida. Ba ma su kaɗai ba, duk wani abu da bai cancanta ba na ya shiga babbar ƙasar Nyame ya kamata a tsaida shi. Kuma mu ma za mu kama don tsaron ƙasar mu Nijar. Kuma wannan abu yana yiwuwa tun da an keɓe wuri, duk mai son sai ya ta can wurin, ba sai an yawo ba da shi cikin gari ai ko.
Sai dai a ganin wasun kuma matakin na da kyau ko wajen tsaftace birnin da kuma huskar shi, duba da yadda suke kawo cikas ga zirga-zirga ababen hawa.
Bai yiwuwa a ce birni kawan Yamai a ce yau sai zaka ga in kana cikin embouteillage dai mai raƙumi ɗauke da cawa zai tare maka hayya ko zai shiga cikin gosulo ya tare hayya, sai ka koma lallashin shi ko ka jire shi ya wuce sannan kai ka wuce. Kuma duk inda ka san wani birni inda yake girma, wannan wurare wuri na ake maida su ɓangare guda. Idan ka shigo bakin gari ka sabke cawa ka, ka sabke duk wani abu naka, ka ajiye shi can, masu saye su je can su zo su yi amfani da shi. Amma nan kana ta sai ka iske jaki ko raƙumi sai ya tare maka hayya, suna ta suna zub da tayoyin, kuma sannan suna ta suna kashi cikin gari bisa manyan hanyoyin da ake ganin ana share ya kowane lokaci. Zaka ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa.
Yamai ita ce fuskar Nijar. Ya kamata a ce komi na Yamai mai kyan gani ne. Ya kamata a ce Yamai akwai tsafta. Duk wasu abubuwa bisa manyan hanyoyi a kai su can wani wuri inda za su taru su yi saide-saidensu. Me ya kamata yau in an shigo Nyame a san an shigo fuskar Nijar gaba ɗaya.
Sanarwar dai ta wakilin hukumar ko'adi na birnin na Yamai ta kara da bayyana cewa hukumomin sun yi tanadin wasu wurare a wajen birnin inda za su tsayawa, daga can su riƙa sai da kayayyakin su, daga inda kuma za a shigowa da su ta hanyar da ya dace.